Ba karantar da mutane ba. An ci amanan al'umma a baya, an ci ragunansu, an ci kuɗin sadakokinsu, an karɓi kuɗinsu ranar suna, an ci shanunsu, an damfare su, musamman 'yan ɗariƙa sun damfari al'ummar musulmi, sun raba su da addinin musulunci, sun raba su da karantarwar sunna, sun ɗaura su akan keken ɓeraye, ba su karantar da su addini ba. To yanzu gaskiya ta zo, gaskiya ta bayyana. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Gaskiya ta zo kuma gaskiya dole ta kauce insha Allah ta'ala. Saboda haka shawari na ga malamai shine ku biyo mu kumara mana baya mu tabbatar da sunnoni da aka kashe su. Mu ba mun bayyana ba ne dan mu dinga faɗa akan ragon lahiya ba. Ba mun bayyana ba ne dan a dinga rikici da mu akan abin da za a raba na shinkafan azumi ba. Ba buƙata muke na taliyan azumi ba. Ba buƙata muke mu zo ana rigima da mu akan kujerun aikin hajji ba. Abin da ya kawo mu shine mu haska wa al'umma abin da Allah madaukakin sarki ya ranta mana na rai. Sunnonin da suka mutu a farfado da su, a aikata su, al'umma su gyara aqidar su, su gyara tauhidin su, su gyara alakar su da Allah, su mutu Allah ya sa su a aljanna, su girmama Allah, su san hakkin Allah, su san hakkin manzon Allah. Wallahi hadafin mu kenan. Sunna ta tashi ko da mu ba za mu rayu ba, sunna ta yi gaba ko da mu za mu yi baya, sunna ta rayu ko da mu za mu mutu. Akan wannan muke buƙatar mu rayu, kuma manufar mu kenan akan da'awar. Kar ka zata gaba muke da kai, kar ka zata mun tsane ka ne, kar ka zata mun so ne, mu anti kai ne, kar ka zata mun zo ne, mu anti ƙungiya ne. A'a, ba burin mu ba ne ƙungiya ta ji kunya, ba burin mu ba ne ƙungiya ta rushe ba tare da ta gyara kurakuranta ba. A'a, burin mu shine ƙungiya ta gyara kurakuranta, ta dawo ta bi sunna surfatan. Burin mu shine ƴan ɗariƙa su daina kafirci su zo su bi musulunci. Burin mu shine ƴan shi'a su musulunta, ƴan Kala Kato su musulunta su bi addinin musulunci. Wallahi burin mu kenan. Wa ma tawfiqi illa billah. Wallahi ba mun zo gaba da ku ba ne ba. Ku fahimce mu da kyau. Muna gabar kuna neman mu a arewa. Damuwar mu shine ku gyara, mu mutu tare, mu je aljanna tare. Ku zo manufan mu ya zama manufa ne akan aqida, manufan mu akan tauhidi, manufar mu ya zama ba akan ƙungiya da kare saikula da kare wani malami ba. Manufan mu ya zama mutuncin sunna yafi mutuncin duk wani malami a duniya. Mutuncin sunnan annabi da atake sunnan annabi guda ɗaya a ƙaryata ta, wanda duk malaman Najeriya su rasa rayuwarsu. Duk gwanda mu tafi sunnan ta rayu. Manufar mu kenan, ba wani abu ba. Ba mu da gaba da ku, ba mu da matsala da ku, ba mu da sharri da ku, ba mu da manufa na sharri ma wani, ba mu da buƙatan mu kulla gaba tsakanin mu da wani. Damuwar mu sunnan ne a gaban mu. In kaga muna jin zafi, sunnan ne aka taba, sai ranmu ya ɓaci, sai mu hau. Kishin sunnan ne da su a cikin zuciyar mu aka sa mana. Dan ka taba mu ba matsala ba ne, dan ka zage mu ba matsala ba ne, dan ka kira mu jahilai duk ba matsala ba ne. A'a, mu damuwar mu yaya za a yi sunnan ko mu jahilai ne ita sunnan ta tashi. Damuwar mu kenan. Ko da ba za a irga mu cikin waɗanda za a ba su kujeran aikin hajji ba, ma buƙata. Ba ma buƙata. Ba ma buƙata. Saboda haka ku fahimci ina muka sa gaba, ku fahimci menene kiranmu, ku fahimta, ku gane, ku gane ya ƴan uwa Ahlus sunna, mu ba abokan gaban ku ba ne. Dutsen Tanshi ba ta gaba da kowa. Dutsen Tanshi tana ƙoƙari ne kowa ya fahimci kansa, ya san ina ne yake masa zafi. Ba bautan malamai ba, a'a, bautan Allah. Ba kimanta mutuncin malami ba, a'a, kimanta mutuncin sunna tana gaba da kowa. Wannan shine manufar mu. In ka fahimce mu a baibai, za mu je gaban Allah. Kowa zai je amsa abin da ya aikata, kuma Allah zai mana hukunci da abubuwan da muka aikata ne. Wannan shine. In kun gane ya rage naku, in ba ku gane ba ku je ku yi ta yi. Mu dai za mu yi ta aikin Allah, ya rage naka ka zo ka yi ta aikin mu. Allah ya samu wanye lafiya. Duk gaskiyar da ta fito daga Dutsen Tanshi to sai kun yi fada da ita, to ku jira ƙarshen ku ba za ta yi kyau ba insha Allahu ta'ala, sai dai idan kun tuba. Ba kuna fada da Dutsen Tanshi ba ne, wallahi kuna fada da sunnan manzon Allah ne. Ba kuna fada da Dutsen Tanshi ba ne, wallahi kuna ƙoƙarin fada da Allah ne. Duk abin da muka fada in ya tabbata a sunna sai kun fito kun yi adiresin ɗin abun. Duk abin da muka fada ko da abu ne na aƙida alal jadda, Abu ne na tabbatar da tauhidi, sai kun fito kun yaki abun, sai kun fito kun zagi abun da taratsi. Saƙon Allah kake kira da suna taratsi, maganan manzon Allah kake kira da suna taratsi. To Allah ya kai mu lahira da mu da kai, Allah maɗaukakin sarki ya tantance tsakanin mu da kai. Saboda mu duk maganan da zaka faɗa, kaga wannan taratsin, na rantse da Allah maɗaukakin sarki, wallahi tallahi ba mu san ranar barin wannan taratsin ba. Na rantse da ubangijin da ke busa mana numfashi, wannan taratsin fata muke Allah ya kashe mu a kanta. Don kuwa akan wannan taratsin aka kashe Sheikh Jafar, a kanta aka kashe Albani, a kanta Dr. Idris Abdulaziz Allah ya masa rahama, a kanta ya tafi, a kanta Sheikh Musa Lukuwa yake kan gwagwarmaya yanzu. To a kanta muke buƙatar mu tafi. Wannan taratsin da kake kallanta, ba ma bukatan canji, shi yasa ba ma jin maganan kowa. Kai mu fa maganan kanmu ma ba ji muke yi ba akan wannan taratsin. Akan wannan taratsin wallahi ba ma jin maganan kanmu, ballantana mu iya sauraron ka. Kana bata wa kanka lokaci ne kawai. Saboda haka daidai ne akan ku, ku fito ku ce Mahir Almu'aiqili, da ku da yaranku, ku fito ku ce Mahir Almu'aiqili shi ma asararre ne. Ku haɗa mu da limamin Madina wanda maganansa ya dace da maganan malaman Dutsen Tanshi da ɗaliban Dutsen Tanshi, ku fito ku ce dukkaninmu asararru ne mu, da mu da limamin da ku je ja ku sallah a Madina. Saboda gaskiya idan ta fito daga Dutsen Tanshi ba za ku karɓe ta ba, za ku yi faɗa da ita, za ku yaƙe ta iya iyawanku, za ku turo ‘'yan ƙwanyami a cikinku, za ku turo ‘'yan kwikwiyanku, ‘'yan barandanku marasa sana'an yi, wanda ake satan kuɗin gwamnati a kai su haji, su fito suna zagin mutane, suna cin mutuncin mutane saboda an faɗi gaskiya. To ku fito ku ce Mahir Almu'aiqili shi ma asararre ne in kun isa. Ku fito ku faɗa, ku fito ku faɗa, sai ku yadda. Yanzu a fahimta irin taku, duk cikin ku malaman da kuke da fahimtar na kuke Saudiya, bai halatta ku je ku Madina ku bi fa Mahir Mu'aiqili sallah kenan, tunda shi asararre ne a wajen ku. Haka kuka faɗa, haka kuka rubuta, kuka turo ɗan barandanku ya rubuta akan cewa mene, duk wanda ya ce ba za yi azahar ba asararre ne. To ga limamin Madina ya tabbatar da ba za a yi ba, sai kuma yaya? Shi ma asararre ne ko? A wajen ku shi ma asararre ne. Ku ji tsoron Allah. Wallahi ba faɗa da Dutsen Tanshi kuke yi ba, kuna faɗa ne da sunnan manzon Allah, kuna faɗa ne da tauhidin Allah. Kuma wallahi tallahi ina ji muku tsoron ku, wallahi ba za ku kai labari ba, ba za ku kai labari ba. Ku ajiye makaman ku kawai, ba za ku kai labari ba. Gaskiya ne Allah maɗaukakin sarki ya kawo lokacinta. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Allah maɗaukakin sarki ya kawo lokaci ne wanda malamai 'yan sari waɗanda babu Allah a zuciyarsu kawai lokacin baza hajarsu ta riga ta ƙare, abincinku ya ƙare fa, lokacin gaskiya da gaskiya ne ya riga yayi insha Allah ta'ala. Yawa, saboda haka muna jiran ku, ‘yan barandanku, ku tura su su tabbatar da Mahir Almu'aiqili shi ma asararre ne, kuma za ku je ku bi shi sallah a Madina. Za fa ku je ku bi shi sallah a Madina, kar ku manta da wannan. Za ku je ku bi shi sallah a Madina. Allah ya samu wanye lafiya. Bari in ƙara sa wa ‘yan uwa su ji abinda limamin Madina ya faɗa. Na
اجتمع لنا في هذا اليوم عيدان، عيد الأضحى ويوم الجمعة، فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة. فاتقوا الله عباد الله، وامتثلوا توجيهات نبيكم لتتحقق لكم السعادة في الدنيا والآخرة.
Ka ji abin da ya ƙara? Bayan ya ce hakika yau juma'a guda biyu sun haɗu muku, dukkanin wanda ya yi idi juma'a ta faɗi a kansa. Saboda idi juma'a, idi juma'a idi ce, ita ma wancan idin idi ce. Sai ya ce saboda haka ku ji tsoron Ubangijinku, ku tabbatar da abin da Allah maɗaukakin sarki wato ainihin ya tabbatar muku da shi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Bari mu dan koma baya kaɗan. Na
سقطت عنه الجمعة، فاتقوا الله عباد الله.
Sai ya ce ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, fattaqullah ya ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Na'am.
نبيكم لتتحقق لكم السعادة.
Bari ku ji, bari ku ji. Na'am. Shi fa ba dan Dutsen Tanshi ba ne wannan. In ta ɗauro ma bai san Dutsen Tanshi ba. Yawa, amma ga abin da yake faɗa nan, irin abin da ya dace da abin da 'yan Dutsen Tanshi suke faɗa. Bari ka ji. Sai ya ce ne
لتتحقق لكم السعادة.
A'a, bayan fattakullah, fattakullah, na'am.
العيد سقطت عنه الجمعة، فاتقوا الله عباد الله وامتثلوا توجيهات نبيكم.
Kaji sai ya ce fattakullah ya ibadallah, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Wamtasilu tawjihati nabiyikum, ku bibiyi abin da annabinku ya nusantar da ku akai. Wai shin Mahir Aikili dan Dutsen Tanshi ne shi? Shi dan Dutsen Tanshi ne? Ya san Bauchi? Ya taba zuwa Dutsen Tanshi? Ko shi ma ɗalibin taratsin ne? Shi ma ɗan taratsi ne? Shi ma yanzu asararre ne? Saboda ya yi nasiha akan abi abin da annabi ya bi, saboda idan kai sallan in kai sallan idi juma'a ta faɗi a kanka. Shi ma wannan ɗan Dutsen Tanshi ne? Shi ma ɗan taratsi ne ko? Shi ma yanzu asararre ne a mizani irin naku. Shi ma asararre ne a mizani irin naku ko? Mu je, bari mutane su ji. Na'am.
فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة، فاتقوا الله عباد الله وامتثلوا توجيهات نبيكم لتتحقق لكم السعادة.
Yace ku bibiyi abin da annabinku ya daura ku akai, litatahaqqaqa minkum sa'ada, saboda ku samu rabo a nan duniya, ku samu rabo a lahira. Ku samu rabo a duniya, ku samu rabo a lahira. Shi ma dan Dutsen Tanshi ne wannan? A'a, ko gaskiya ne yake faɗanta cikin abin da ya karanta. Duk fa wannan rigimar da ake yin ta, babu wanda ya fito daga cikinmu ya ce duk wanda ya je yi sallan juma'a a sararre ne. Babu wanda ya faɗi wannan magana. Babu wanda ya fito a cikinmu ya ce dukkanin wanda ya je ya yi sallan idi, ya je ya yi azahar a sararre ne. Babu wanda ya faɗi wannan magana a cikinmu. Cewa muka yi, idan ka ga da ka je ka yi sallan juma'a, ka yi sallan idi, falillahi alhamdu, amma kar ka zargi wanda ya ce ba zai yi ba. Idan a fahimtar ka kake ganin da matsayarka, za ka je ka yi sallan idi, ka yi sallan azahar, ka je ka yi abunka. Amma kar ka zo kana zargin wanda ya ce shi ba zai yi sallan idi, ba zai yi sallan juma'a ba, ka koma kana zarginsa, kana kallonsa a matsayin me? Kana kallonsa a matsayin asararre. To shi kuma wannan fa? Shi kuma wannan fa? Shi kuma wannan fa? Me za ku ce akan limamin Madina? Limamin Madina yake yin nasiha akan ku bi tawjihati nabiyikum. Shi ma yana cikin ɗaliban Dutsen Tanshi ne? Ko shi ma Dutsen Tanshi aka koya masa taratsin? A'a, ko gaskiya ne da gaskiya kawai yake karantarwa tsakaninsa da Allah cikin abin da ya tabbatar amana ce a wajensa, kuma fahimtarsa kenan, kuma bai yi ilzamin ra'ayi ma wani ba. To dan me yasa da ka kawo zagi? Dan me yasa da ka mai da mu asararru? Dan me yasa da ka rusa aiki mu kake karɓan aikin? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah shi ke karɓan aiki daga wajen masu tsoron sa. Yawa, abin da muke faɗa shine ayi gaskiya. Ayi gaskiya. Sunnan da aka ɓoye wa mutane aka ki fito musu da ita, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo lokaci al'umma suke fahimta, ake karantar da su. To wannan suna fa ba fa za a fasa karantar da ita ba ila yawmut tanat. Lokaci ne kawai yayi. Saboda haka ku mai da makamanku, ku ajiye makamanku, ku bi sunna gaskiya da gaskiya, babu zigza, don ku samu kanku sauƙi. Amma idan kun ki, Allah Maɗaukakin sarki zai kawo ƙarshen ku. Dan wallahi ba mutumin da zai fito ya kama sa'insa da gaskiya. Duk wata ƙungiya da ka gani a ƙasar nan ta ci nasara ne a lokacin da take kan gaskiya kuma take ƙoƙarin ɗaura gaskiya da gaskiya. To yayin da ta sauka akan gaskiyan take ƙoƙarin ta kara son zuciyanta, to ka kaddara wa kanka ƙarshen ta ya zo. Duk yadda take ganin tana da magoya baya kuwa. Wannan shine gaskiyar magana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu je Sheikh Mahir Al-Mu'aikili.
واغتنموا هذه الأوقات الفاضلة واعمروها بالأعمال الصالحة.
Na'am, ƙarshen maganar da ya a nan ya ce Ku ji tsoron Allah, ku ribaci wa'annan lokuta naku masu falala da ayyukan alkhairi. Sai shiga magana akan aikin haji. Saboda haka ya ƴan uwa, mai neman ƙarin bayani akan wannan yana iya zuwa ya je ya nemi abin da Sheikh Mahir ya faɗa. Shi fa Sheikh Mahir ba faɗan Dutsen Tanshi bane. Shi fa Sheikh Mahir ba malamin taratsi bane. Shi fa Sheikh Mahir ba malaman taratsi ne suka koyar da shi ba. Shi fa Sheikh Mahir ba mamaki malami ne daga cikin malaman ɗaya daga cikin ku ba. Ha? To amma ga abin da ya faɗa nan. Ai mana adalci, bari mu sake faɗansa.
اجتمع لنا في هذا اليوم عيدان، عيد الأضحى ويوم الجمعة، فمن شهد العيد سقطت عنه الجمعة. فاتقوا الله عباد الله، وامتثلوا توجيهات نبيكم لتتحقق لكم السعادة في الدنيا والآخرة، واغتنموا هذه الأوقات الفاضلة واعمروها بالأعمال الصالحة. وحري بكل حجاج، وحري بكم حجاج بيت الله الحرام، أن تصونوا هذه الشعيرة العظيمة من كل ما يشوبها أو ينقص من أجرها وثوابها. فالحج المبرور.
Na'am. Ya shiga magana akan aikin haji. Insha Allahu ta'ala ina ga tsokacin da ya kamata mu yi akan wannan saƙon ya isar. Saboda haka mu kiran da muke shine a ji tsoron Allah, a karɓi gaskiya, a daina duba daga Dutsen Tanshi ta fito. Lokacin da kuka mara wa gaskiya baya, ba kun mara wa ma ɗaliban Dutsen Tanshi gaskiya, ba kun mara musu baya bane ba. A'a, gaskiya kuka mara wa baya. Lokacin da kuka mara wa gaskiya baya, ba kun mara wa Dr. Idris Allah ya masa rahama baya bane ba, shikenan ya gwada kun zo kun bi bayansa bane ba. A'a, kun bi bayan gaskiya ne, kun bi bayan sunna. Ku gane wannan karatun. In kun gane wannan karatun, da ku da ɗaliban ku da ku zauna lafiya. In ba ku gane wannan karatun ba, da ku jima a ƙasa, da ku jima a ƙasa, da ku jima a ƙasa. Abinda muka sani shine Allah maɗaukakin sarki yana taimakon gaskiya a duk inda take. Duk ƙarancin magoya bayanta, Allah maɗaukakin sarki na taimakonta. Kuma ba a dubin gaskiya bi kasrati waɗanda suke itiba'inta ko bi kasrati rijaliha. A akwai su malam wane, a akwai su dakta wane, a akwai su professor wane, a'a, duk wannan ba shi bane ba. Hal tuwafiqu sunna, hal tuwafiqu alkitab was sunna? Shin gaskiyar da aka faɗa tana dacewa da Qur'ani da hadisi? Wannan shine abin dubawa. Idan gaskiyar tana dacewa da Qur'ani da hadisi, magana ya ƙare, shikenan. Idan ta saba wa Qur'ani da hadisi, in dukan ku kun haɗu akai, to akan barna kuke. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya datar da mu.